Ba mabukata ba ne akan duk abin da ya samu, to haka take buƙata. ‘Yan Kebbi kuwa zama fa ya yi musu daɗi tsakanin Anti Munayya da Na'ima, har ƙanin mijinta Tasi'u ya ganta ma yana so, shi ma da ke ba mazauni ba ne, ya zo ne daga ƙasar Tanzania inda yake lecturer a can. Cikin ikon Allah kuwa abu ya girmama har an yi baiko, kwata-kwata wata 2 aka sa ranar auren biki ba tare da ɗaukan wani lokaci ba. To, biki dai an shirya masa, ana ta tanadi domin ita ce ‘yar Momi ta farko da za ta aurar. Momi tana son Ummu Hadiya ƙwarai da gaske, duk inda za ta tare suke zuwa, yawancin danginta da ƙawayenta sun santa kuma suna yaba hankalinta da kyawunta, don ita gwanar kwalliya ce. Allah ya yi ta da iya kwalliya, kai cewa za ka yi ta karanci kwalliya ne. Ƙannen Momi mutum biyu suna santa, kuma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, uwa da ƙani ne. Ranar bikin Na'ima ne ta ɗauki magana, kowa kowa bakinsa a kanta. A ranar ne Anti Munayya ta kira ta tace, ya kamata ki daina shiga cikin mutane, ba na so a rinka tanka miki, domin yawan tankawa mutum abu ne da zai iya lalata shi. Ki rinka sanya hijabi. Ummu Hadiya ta ce, Anti Munayya, ban ƙi ta taki ba, amma ina da yawan jin zafi, shi yasa za ki ga ban fiye sawa ba, amma wallahi tallahi anti, ina kare kaina. Abin da yasa nake miki magana, ba na son rayuwarki ta gurɓata ne, domin wasu ba su ɗauki 'yan aiki da muhimmanci ba. Ba tare da na gan ku da Momi haka dai kaɗai yasa nake ɗan jin kwanciyar hankali, amma na fi ki sanin halin Momi. Na ji an ce Sagir da Kabir suna son ki, ina jan hankalinki akan ki kula da su. Wallahi ba su da mutunci ko kaɗan, kada ki kuskura ki ba su ƙofar da za su taɓa ki su ɓata rayuwarki. Kin gani, zan koma London kuma ina so in tafi da ke, saboda haka na ji ina son ki, ina so don girman Allah ki yi taka tsantsan da 'yan gidan su Momi. Wallahi ban miki sha'awar auren kowa daga cikin su ba. Addu'a ta ɗaya, Allah ya baki miji na gari. Zan ɗauke miki laruranki, kin ji? Zan miki duk abin da kike buƙata. Ummu Hadiya ta ji zuciyarta ta tsinke, ta rasa inda za ta ajiye Anti Munayya. Haka aka yi biki aka gama, lokacin tana SS1. Misalin ƙarfe 4:30 tana zaune tana tilawar karatun Alƙur'ani ɗaya tana girki, domin kuwa baƙin Daddy ne zai yi. Ita kuma Momi mace ce mai girke-girke, kuma duk abin da za su yi tare suke yi, shi yasa ma ta iya girki. Abba baya gane girkin Momi balle kuma nata, shi yasa ta yi sallama ya sallama mata ta fannin girki. Har zuwa wannan lokaci bata taɓa zuwa gida ba. In Momi ta mata alkawari sai ta ƙi barinta, tana jin tsoron kar ta ƙi dawowa. Zuwa wannan lokaci sun zama aminai ita da Rabi'a, don komai ma tare suke yi, Momi ko Abba tare suke musu, suna waya da Sabuwa. Har zuwa wannan lokaci bata samu damar zuwa gidan ba, ko ta ce za ta zo sai ta ce sai wani lokacin, ko kuma ta ce tana da shooting a wani gari kaza. Sai dai kawai kusan kullum su yi waya. In ta je in gida za ta ba wa Hanne su yi waya ko gaisawa suke. Ta sai wa Hanne waya da dama da ke tana zuwa wannan lokacin. Sabuwa ta gyara musu gidansu, gida dai ya yi kyau ƙwarai da gaske, kuma tana kula da su duk abin da suke buƙata da abin da za su ci. Duk wata take kai musu, ko ba za ta zo ba sai ta musu aikin kuɗi. Aikin Ummu Hadiya ana ba ita ma kuɗin aikinta ana bata, rabi take ajiyewa, rabi kuwa za ta aika ma mamansu. Ta ajiye Ƙur'ani ta shiga kicin ta shirya abinci, ta fito ta ga Kabir, ta ce, "A'a Uncle Kabir, kai ɗaya a zaune, ko sallamar ka ban ji ba?" Ta ce, "Na yi sallama, ina Anti Latifa?" Ta ce, "Momi tana bacci." Ya ce, "Gidan shiru?" Ta ce, "Sun fita shopping." Ya ce, "Ok, gidan sai ke kaɗai kenan?" Ta gyaɗa kai nan da nan ta haɗo masa kaya motsa baki da lemu mai sanyi. Ta Na Fi Ƙarfin Kishiya kenan kuke sauraro. Har yanzu dai muna cikin littafi na biyu.
Ta kawo masa kayan motsa baki da lemu mai sanyi, ya ɗan ci kaɗan, ya ringa watsa mata wani irin mayyataccen kallo kamar tsohon mayan da ya daɗe bai ci ba. Bata aune ba sai ta ji ya rungume ta kai tsaye, hannunsa ya watsa a ƙirjinta tun daga ɗan yatsanta zuwa babban har cikin kunyarta. Sai da ta ji wani abu ya tsargu, wani tsoro da rashin sabo ya shiga zuciyarta, ta daddage iya ƙarfinta ta ƙwaci kanta, amma ina, bata samu dama hakan ba. Bata san sanda ta kurma wani uban ihu ba. Ganin hakan ya sa ya saurin sakinta ya ce, "Amma ke kan gaskiya 'yar ƙauye ce, baki waye ba. To kina wahalar da kanki ne da yin aiki. Ki zo ki bani minti 10 kawai, zan baki albashinki na shekara 10." Ta sa wani kuka mai tsumare ta ce, "Allah ya isa, taɓa ni da kai, ni ba 'yar iska ba ce. Ashe ba sona kake ba, sha'awata kake? To insha Allahu na fi ƙarfinka, ba za ka taɓa samun rinjaye a kaina ba domin ba zan yi zina ba. Allah ya isa, mugu azzalumi." Ya daɗe a tsaye a falon, ita kuma ta shiga kicin tana tsala kuka. A lokacin Abba ya shigo ya ce, "A'a, kai Kabiru, kai kaɗai ne? Ina Momi?" Ya ce, "An ce min dai tana bacci, ina jiran ta ne." Kai tsaye kicin ya shiga zai ɗauki kofi, to a nan ne ya same ta ta haɗa kai da gwiwa tana rusa kuka. Ce, "Lafiya, Ummu Hadiya?" Ta ɗago kai ta ce, "Kabir ne ya takura min Abba, kai min tsakani da shi, ba na son sa." Ce, "To yanzu akan haka shine kike kuka, ko dai wani abu ya miki?" Ta ɗaga kai. Wannan dalili ya sanya ta fidda Kabir a cikin rayuwarta, ta tsane shi iyaka. Baƙin Abba ba su iso ba sai wajen bayan sallar isha'i, su uku ne. Ina jin Momi ta kira Lawisa da Rabi'a akan su yi kwalliya domin ko Allah zai sa wani daga cikinsu ya ce yana son wata ranar. Ban yi kwalliya ba ko, doguwar riga ce kawai na sa 'yar ƙasar Lebanon. Na sanya, na murza farar hoda a fuskata, sai ɗan kunne mai mannewa. Ta nannaɗe gashi ta ja ta ɗaure a falo suna hira. A lokacin kuwa Sabuwa ta kira wayar Rabi'a, ta shigo ta ce, "Ga Sabuwa." Ta karɓa. "Kin haɗu irin wannan kyau haka?" Ta ce, "Kai, kaji ni da ke ban faɗi haka ba, sai ke ne za ki faɗa." Kawai ta amshiyar ta ce, "A'a, antina ta kaina." Ta ce, "To ba surutu nake so in yi ba, gani a ƙofar gidan kuma zaki fito." A gurguje ta miƙe tana ƙoƙarin fita. Momi ta ce, "Abba ya ce ku je ku gaisa da baƙi." Ta ce, "To." Sabuwa ce ta zo suna get. Ta ce, "A'a, yau kuma? To shigo da ita." A gurguje ta shigo ta dira gun babu kowa, ta zauna ta kalle ta, ta ce, "Sabuwa, kin ganki kuwa? Kin zama mai kyau." Ta ce, "Ina, na yi rashin kirki ai." Ta ce, "Yanzu wannan motar ki ce?" Ta ce, "Ai motoci na uku yanzu haka. Na daina gaya miki ne don kawai kina nuna damuwa, ko Hanne bata damu ba kamar yadda kika damu. Na je gida kuma ta ce na gaishe ki in na ganki. Wannan satin har kuka sai da ta yi akan in zo in ɗauko ta in kawo ta wurinki ta ganki, tun da ke kin kasa zuwa ki gaishe ta." Sai a'a, ba na so su ganni, kuma 'yan gidan nan suna sporting ɗinki sosai. Ta taɓe baki, "To mu je." A gurguje ta shigo falo, babu kowa. Ta ce, "To tun da sauri ki zo mu je falon bakin Abba sun yi sallama." Lawisa ta ce, "La Aisha, kai Ummu Hadiya, ina kika samo Aisha?" Ta ce, "Yaya ta ce fa, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, ita ce Sabuwa." Sabuwa ta gaida Momi, ta gaida Abba har da abokansa, ta juya ta ce, "To ni zan wuce, sauri nake." Rabi'a da Lawisa da Ummu Hadiya suka rako ta suna korafin ko ruwa bata sha ba. Ta ce, "Ku yi haƙuri, wata rana ini zan zo ne muku." Ta shiga mota ta fidda manyan jakunkunan nan ta ce, "Gashi nan, ƙila satin nan in zo, gobe zan wuce Kaduna." Suka ɗauki kayan suka shige gida. A falo aka zazzage kayan nan, irin shegun les nan ne da shadda babba, an yi mata kaya dai daban da ɗan Dubai, wadda aƙalla kuɗinsu zai iya kai riyal 100 ko.
Ko kuma 150. Ɗinkin kaɗai. Ga wasu shegun takalma waɗanda sun haɗu sosai, ga kayan kwalliya da turare. Lawisa ta ce, daman kin san Aisha amma baki faɗa ba, kuma sai yanzu nake ganin kamar ku da ita. Kai, mamanku ta iya aihuwa wallahi, shi yasa ke ma kika fito haka kika iya kwalliya. Ashe gidanku akwai manyan yara. A lokacin Momi ta shigo ta ce, ku je, Abba yana kira. Suka fice da Ummu Hadiya da yake mai da kaya leda. Rabi'a ta shigo, ki zo. Suka jera tare. Abokan Abba sun yi musu alheri ba kaɗan ba, sun amsa sun kai wa Momi. A mota suna tafiya za su tafi makaranta, Momi ta kalle ta ta ce, ya tsakaninku da Kabir? Ta zaro ido waje ta ce, me ya ce miki, Momi? Ce, Alhaji ya ja kunne na akan ku, ya ce baya son alaƙar ki da ƴan uwana, amma kin san na fi son ƴan uwana da ke, ko baki sani ba? In baki sani ba yau ki sani, don sun ce suna son ki, wanda ya ce yana son ka ai ya fi maƙiyinka. Idanun Ummu Hadiya ya soma zub da hawaye, ta ce, ki yi haƙuri Momi, ni kawai ki bar maganar nan, ai sun fi ni, ni ba kowa ba ce face faɗiyar talakawa, kuma ban cancanci ɗan babban gida ya aure ni ba, ba ni da ra'ayin auren mai kuɗi. Kada ki damu Momi, ki yi haƙuri, na san ban kai su ba. Ina haɗin kaifi da ina haɗin kifi ma da kaska. Ta ce, daɗi na da ke ganewa, ni ma ban goyi bayan da su aure ki ba. Ummu Hadiya ta yi gum da bakinta. A haka suka isa har makaranta. Tunda ta shiga kilas babu fara'a a fuskanta. Har Rumaisa ta ce, wa ya taɓo min ke ne aminiyata? Ta ce, ba na son ɓacin ranta, ba na son ɓacin ranki. Sai kawai ta sanya kuka, amma ta kasa sanar da ita abin da ke damunta. A falo Abba ya shigo, kalli Ummu Hadiya ya ce, ke dama yar uwarki da ta zo wai yar fim ce? Nan take ta ji gabanta ya wani mugun faɗuwa, ta gyaɗa kai. Ya ci gaba da cewa, Umar Faruk ne ya ce yana ganin fina-finanta, gashi kuma Allah ya jarabce shi da santa. An ba shi nambanta, ya kira ta ki ɗauka. Ya je inda take, inda yake tunanin zai same ta, kuma bai samu ganinta ba. Ya sha zuwa Najeriya a kanta, amma bai taɓa katare da ita ba sai yau. Shine nake mata bayani akan anya ita ɗin ce. Wata faɗuwar gaba Momi ta je, Umar Faruk tabɗi, lallai kuwa ji shiru, ba a ba shi amsa ba. Bai dace dama a yi masa haka ba. Lawisa ta ce, ita ce Abba, ‘yar uwarta ce. To kina da namban da ne? Ta ce, amma ba ta ɗaga wayar da bata sani ba. Ya ce, to ya za a yi kenan? Ta ce, sai dai in na je gidanmu sai in yi mata bayani, ko kuma shi ya je gidanmu in sun haɗu, ko kuma ni ma zan mata magana. Mami ta ce, za ni gida, ya za a same ta a gida? Ai ba su zama a gidan iyayensu. Ummu Hadiya bata ji daɗi ba, ta girgiza kai ta ce, ita tana gida, in dai ba shirin fim ɗin ta fita ba za a same ta a gida. Ya tsina fuska cike da baƙin ciki. Shin waye kuma Umar Faruk? Umar Faruk asalinsa ɗan garin Kano ne a unguwar Galadanci, mahaifinsa haifaffen Galadanci ne. Kamfatanin zuri'arsu duk 'yan boko ne. Mahaifinsa gwamnatin jiha ce ta ɗauki nauyinsa zuwa ƙasar waje, inda ya je ya yi karatun likitanci a can. Allah ya haɗa jininsa da wata cosmate ɗinsa, ita baturiyar ƙasar London ce. Iyayenta da kakanninta suna daga cikin masu arzikin ƙasar. A lokacin kaf danginta ita ɗaya ce mace da suke tinƙaho da ita. Yarinya ce mai kafiya a lokacin tun tana ƙarama haka ta taso, don haka iyayenta sun ɗauki so da ƙauna da kulawarsu gare ta duk sun miƙa, don suna ganin za ta zama wata aba a ƙasarsu. Cikin ikon Allah kuwa ta ji tana matuƙar son Faruk Salisu Galadanci. Shi bai ɗauki abin da muhimmanci ba, amma sai ta ɗauke masa duk wani nauyin makarantarsa, kuɗin kashewa, kayan sawa, abincin da zai ci. Sukan fita shi da abokansa yawon ƙwadago, ma'ana su samu aiki, amma sai Leronza ta hana shi, ta hane shi. Zuciya tana son mai kyautata mata. Cikin ikon Allah Ta shiga ransa, tana matuƙar ba shi gudumawa a rayuwarsa da kuma karatunsa, kamar yadda ita ma yake bata. Lorenzo na mamakin yawan yawan addinin Faruk, saboda Allah yadda ya halicce shi kenan. Haka kuma a rayuwar shi sallah ba ta wuce shi, baya rabo da karatun Alƙur'ani, kuma koyaushe baya rabo da Ƙur'ani a hannunsa. Duk inda yake yanayinsa zai nuna maka shi ɗin musulmi ne, ya riko da addininsa. Hakika tana mamaki, duk Juma'a, duk sallar Juma'a ba ta wuce shi. Duk lokacin da daga school ɗinsu zai wuce masallaci, akwai nisa, sai ya hau jirgin ƙasa. Wani lokaci shi ɗaya yake tafiya, ko da cikin abokan karatunsa babu mai zuwa. Lorenza ta ce, "Faruk, ka fiye takurawa kanka, ya kamata ka rinka hutawa." Ya ce ba takurawa ba ne, shi musulmi ne wadda yake kiyaye haƙoƙin Ubangijinsa Allah Subhanahu wa Ta'ala a kansa. Muddin dai ya kasance lafiyar lau, ba zai kasa zuwa Juma'a ba. Hakan ya sa Lorenza take ganin Faruk zai yi amana ƙwarai. Ita da shi suna mu'amalar karatu, bai taɓa tallata mata addininsa ba, illa yana kyautata mu'amalarsu. Ita da kanta take tambayarsa tana sha'awar ta zama musulma, amma tabbas in ta musulunta za ta samu matsala da iyayenta. Ya ce, "Idan za ki musulunta, ki musulunta, dama babu addinin da ya fi addinin Musulunci daɗi." Ta ce tana so, tana ji kuma a jikinta, to amma zai aure ta? Gabansa ya faɗi don ya tabbatar kakansa wani irin bunsurun mutum ne. Anya zai yarda ya kai jan kunne a matsayin iyalinsa? Anya zai amince? Wannan dalilin yasa ya kasa ba ta amsa. Ta Lorenza, in za ki musulunta, ki musulunta don Allah, ba don zan aure ki ba. Haka kuma in kin musulunta, kar ki musulunta don wani dalili. Idan har kika yi haka, zai iya hana aurenmu. Kin ga kuma duk wani dalilin da ya zo fasa aurenmu ya hana, to za ki fasa musulunta kenan. Ko kuma in kin musulunta, in na mutu sai ki ridda. Kai shiru ta ce, "Faruk, ko ka yarda da ni ko baka yarda da ni ba, ina son ka kuma ina shirin shiga addininka." Ya ji daɗi sosai, ya ce, "Hakika ne ma ina son ki, Lorenza." Tun ana ganin shakuwa ce, to har kuma aka fahimci soyayya ce, da yake yar manya ce ita, ta sanya aka sama masa aiki cikin ƙasar. Bayan ya kammala karatu, ya zamansa a matsayinsa na ma'aikaci da cikakkiyar takardar shaidar zama ɗan ƙasa. Kakansa Alhaji Hashim shi ya fara ƙorafi akan zamansa a ƙasar London, har ya ce zai masa aure a tura masa matar. Da ya samu hutun shekara ne ya zo garin namu, wato Kano ta Dabo. Alhaji Hashim ya ce dole ne ba zai koma ba sai da iyali. Shi ne ya ce ai shi dama maganar aurensa ne ta kawo shi. Sun yi matuƙar murna sosai, amma ko da suka ji mai jan kunne zai aura, sai suka yi salati tare da cewar Faruk ya zo da bidi'a wacce ba za su taɓa karɓar ta ba. Sai da aka yi ‘yar ƙaramar rigima aka yi, aka ba kakansa ya rinƙa zabga kuka, ashe da ransa za a gurɓata jininsa da jinin nasara. Ganin yadda Alhaji Hashim ya yi ‘ya'yansa suka yi ta kan Faruk ta inda aka rushe batun auren, to fa ko da ya nemi ya koma London ya ci gaba da aikinsa, sai aka ce wai su zai yi wa wayo, ina ai ya dawo gida Najeriya kenan. Hankalinsa ya tashi matuƙa, don maganar gaskiya yana matuƙar ƙaunar Lorenza, don ta nuna masa halacci ƙwarai, kuma duk albashinsa ba wani amfani yake da shi ba, ita ta ɗauke masa nauyin. Wannan dalili ya sanya ya rubuta mata zungureriyar wasiƙa akan ba zai dawo ba saboda iyayensa sun ƙi, kuma yana mai ƙara jaddada mata ƙaunarsa a gare ta. Ko da ta samu wasiƙar, ranta ne kawai bai fita ba, amma rikicewa iya rikicewa ta yi, wadda ya tashi hankalin danginta, mahaifinta da ‘yan uwanta duka. Ya ce ya daɗe yana hasashen cewa suna son juna, amma me zai sa ta nace wa baƙo?
Baƙon ma ɗan Najeriya, Najeriyan ma arewacin ƙasar, inda ake faɗin ba su da kishin kansu, ba su da wata wayewa. Ta ce ba haka ba ne, Faruk ya ce 'yan kudu su ne suke haɗa duk wani abu, amma 'yan arewan sun ƙi ganewa, balle su haɗe kansu su zama uwa ɗaya uba ɗaya. Duk sun sanya ƙyashi da hasada a zukatansu, amma akwai wayewa da ilimi a gurinsu. Ya ce shi kenan, ba zai ɗauke ta ya aurar da ita ga musulmi ba, kuma ya taho da ita Najeriya ba zai yiwu ba, domin ba zai iya ba. Ƙarshe dai ya maida ta musulma. Su iyayenta ba su san ta daɗe da musulunta ba, a ɓoye take don kada su kore ta. Tana so sai sun shirya maganar aurenta da Faruk sannan ta bayyana musu. Ganin haka yasa ta kasa sakewa a rayuwarta, ta rasa yadda za ta yi da iyayenta. Sun shiga ruɗu game da yadda ta mayar da rayuwarta. Sun yi mitin akan cewa tunda addinin Musulunci ya yarda mace Kirista za ta iya auren musulmi, lallai sai dai a yi yadda za a yi da sharaɗin ba za ta musulunta ba. Ita ko ta san akwai musu matsala da yin hakan. Kai tsaye kawai take zuwa gurin wani malami, amma bature, take ɗaukar karatu a can wata ƙasa. Ba ta so ta bayyana musuluncinta. Iyaye da zuri'arta sun haɗu sun yi hargagi sun kore ta, amma fa a banza. Lokacin aikin hajji ta je ta yi hajji ta dawo ƙasarsu. Dama ranar aikinta zai riƙe ta. Kai tsaye ta yi shirin zuwa Najeriya domin tana da adires ɗinsa. Ta sha wuya kafin ta isa. Cikin doguwar riga ta isa, ta yane kanta da ɗan mayafi, aka rinƙa dafifin ganinta don a lokacin Turawa abin gani ne. Alhaji Hashim hankalinsa ya yi matuƙar tashi ga wannan baƙuwa da ya gani ya samu, amma zuciyarsa ba ta ƙi ta ba da ya ganta, don ya yi zaton zai ganta da tsukakken ƙugu. A lokacin Faruk ya je Kaduna da yake a can yake aiki. Allah sarki, ta zauna tare da su suna kula da ita, tana sallah, sallah ba ta shige ta. Gashi tana son karatu. Shi kansa Alhaji Hashim yake yi mata darasi, ya ci gaba da koya mata karatun Alƙur'ani mai girma. Faruk ya yi mamaki domin ganin Lorenza, wacce ta koma suna Ramlat. Ramlat ta zama cikakkiyar mace. Ya kalle ta cike da so da ƙauna ya ce, "Waye ya kawo ki ƙasar mu?" Ta ce, "Son ka da ƙaunarka. Ba zan iya rayuwa ba in ba tare da kai ba." Ta ce, "Na yarda da Allah kuma na yarda da manzon Allah. Na yarda da littattafan da aka saukar, na yarda da manzannin Allah. Ni musulma ce, na shaida da Allah kuma na karɓi addinin Musulunci da zuciya ɗaya, ba wai don wani dalili ba. Amma Faruk, ina son ka, ina jin in ban aure ka ba zan rasa rayuwata." Shi kan jin ta kawai yake, amma ya san jidalin tsohon nan ba zai yadda ba. Ya san kuma babansa ba zai tsallake maganar tsohon nan ba, saboda haka jin ta kawai yake yi, amma ba wai don yana fahimta ba. Shi dai jin su kawai yake a matsayin waɗanda za su yi aure. Ba shi kam tausayinta kawai yake ji ƙwarai. Ya shiga ɗakin innarsa ya gaida ta. Ita jira yake yi ta yi masa faɗa, to amma shiru. Wani tashin hankali zuciyarsa ta shiga. Ya fito soro suka haɗu da babansa. Ya ce, "Ka iso ne?" Ya ce, "Eh, tun ɗazu." Ya ce, "Ina yi maka barka da dawowa." Ya yi gaba ya zare ido shi kaɗai. Bayan ya yi sallar isha'i, hanyarsa ta dawowa daga masallaci suka yi karo da tsohon nan, wato kakansa. Ya san yanzu zai tara masa mutane. Ya ce, "Barka dai." Ya ce, "Ya dai ɗan London, an dawo ne?" Ya yi mamaki da ya ji ya faɗi haka. Ya ce, "Eh." Suka jera. Ya ce, "Sai kuwa gashi ka zo ka ga baƙuwa ce wallahi kuwa." Ya ce, To dai gata."
Mai jan kunne, amma tana da kirki ƙwarai da gaske. Ya yi murmushi ya ce, na yi mamaki da ta zo ƙasan nan. Ya ce, ta faɗa mini komai da taho wanda ta yi. Abin da ya sa zan amince ka aure ta saboda ta musulunta, kuma na ga tana da ƙoƙarin karatu, ina kyautata mata zaton samun zuri'a ɗaya ba. Ya ce, to sai dai dole ta samu waliyinta akan ya yi mata komai. Ya ji daɗi ba kaɗan ba a ranar ya faɗa mata. Washe gari kuwa aka yi wa Dr. Abdulrahman waya, malamin da take ɗaukar karatu a gurinsa a can ƙasar London. Shi ya aiko da takarda, aka je kotu aka ɗaura aurensu. An yi biki, sun wuce Kaduna inda take aiki a matsayinta na likitar mata. Sun samu farin jini matuƙa a gurin mutanen, don ita tana da son mutane, ga ta da son ta yi Hausa, duk da cewar ba wani iya Hausan ta yi ba. Mace ce mai alheri, ba ta wasa wajen kula da mutane. Barinta gida ya sanya mahaifinta suka shiga damuwa, gashi san ba su da adireshin Faruk, in sun zo Najeriya cikin Kano ma ya za su yi? Amma haka suka taso suka ɗungumo suka zo Najeriya, watan su ɗaya babu labari babu, amma dole suka haƙura suka koma. Ita kuwa Ramlat suna rayuwarta ita da mijinta cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Sun ɗan jima, don sai da suka shekara 10 da aure sannan suka samu ciki. Har zuwa wannan lokaci bata taɓa waiwayar gida ba, kuma tana samun kulawa daga mijinta da danginsa. Tana nan tana renon cikinta har ta zo ta haifi ɗanta. Ita da kanta ta ce sunan mijinta za a sa ma ɗan Faruk. Ya rinƙa dariya, wato magaji da rai. A ranar suna ko ya ci sunan mahaifinsa Umar Faruk. Ramlat mace ce mai ibada, ko a cikin musulunci aka haife ta iyaka kenan. Ta sauke Alƙur'ani, ta yi nisa cikin manyan littattafan nan. Kwatsam suka yi niyyar tafiya hutu na ƙarshen mako a Kano a wannan lokaci. Lokacin kuwa Umar yana da shekaru 2 da haihuwa, amma kalarsa gaba ɗaya kalan uwarsa ce. Kana ganinsa ya yi kama da Turawa, sai dai a fuskansa ya yi kama da Faruk mahaifinsa. Suna tafi suna hira, Umar yana ta nashi ƙiriniyar shi da rashin ji. A cikin haka kwatsam Allah ya kawo hatsarin motoci uku suka haɗu suka tada wuta. Nan take kuwa mai afkuwa ta afku. Wannan haɗari ko shine ya sanadiyar rasa rayuwar Faruk. Faɗan irin rikicewar da Ramlat ta yi, abin nan babu dama, ta shiga cikin ruɗu sosai. Haka motar ambulance ta ɗauki gawar zuwa asibiti. Daga ƙarshe kuma iyayensa suka karɓo shi. Bayan an yi masa sutura aka ci gaba da amsar gaisuwa. Haka ta ci gaba da takaba, abin tausayi daga ita har 'yan uwansa. A ɓangarenta, daga ita har yaronta sun shiga damuwa ba 'yar kaɗan ba, domin Faruk akwai shi da kyautatawa. Ana jibi za ta fita ta kaba ne a niyyarta ta ci gaba da zama da su, ta koma Kaduna ta ci gaba da aikinta, ta kula da yaronta. Amma sai ta ji suna faɗin za su amshi Umar. Bata nuna musu ta ji ba, sai dai kawai ta yi ta kuka ba kaɗan ba. Ta yi kuka ƙwarai, tana son su taso ta ci gaba da rayuwa da su, amma gashi za su nuna mata ƙabilanci. Da wannan dalili ta fita ta je har Lagos ta yi bukin ba tare da sun sani ba, ta ci gaba da rayuwarta. Ranar ana gobe za ta wuce, ta ɗauki ɗanta da wasu cikin kayanta ta gudu da shi. Wannan shine dalilin girman Umar Faruk a ƙasar Turai, amma asalinsa ɗan arewa ne. Ya yi karatu mai inganci, bai sake waiwayar danginsa ba illa sai da ya yi digiri ɗinsa na farko ya iso Najeriya. Zuwa lokacin da Alhaji Hashim yana nan a raye, sai dai kuwa ya tsufa sosai. Ko da zuwan Umar Faruk, ai take suka gane shi tsab, don kasancewarsa Bature yana da aƙidun 'yan arewa ba kaɗan ba. Iyayen mahaifiyarsa attajirai ne, hakan ya sa ya taso cikin gata, don mahaifiyarsa ta sake auren wani Bature musulmi, har ma ta haifi yaranta biyu mata, iyakarsu kenan a gurin Ramlat.
Allah ya ɗora mata sonsa da ƙaunarsa, duk abin da yake so tana yi masa. Ya taso da kishin yarensa, duk inda yake yana nuna shi ɗin Bahaushe ne, don ta sanya an koya masa Hausa ba kaɗan ba. Sai dai Hausarsa ba ta fita sosai. Lokacin zuwansa Najeriya na farko, ya iso cikin shigar ƙananan kaya, da yake yana hulɗa da baƙaƙe sosai, yana harkar gine-gine na gina kamfanoni da makarantu, tituna da sauransu. Yana harkar kwangila, kamfani ne da shi babba a can ma haka Najeriya yana da rassan kamfaninsa.